Rahotanni sun ce Rasha na shirin baiwa Iran dubban jiragen yaƙi masu igiyar fiber optic. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Rasha na shirin miƙa wa Iran sama da jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones 5,000 da ke amfani da fasahar fiber optic, tare da horar da sojojin Iran yadda za su sarrafa su. Wannan sabuwar fasaha ta bambanta da jiragen yaƙi na yau da kullum, domin ba sa dogaro da siginar rediyo. Maimakon haka, ana haɗa su da igiyar fiber sirara sosai, wacce ke haɗa su kai tsaye da mai sarrafa su, abin da ke sa su wahalar katsewa ko jamming daga makaman lantarki. Masana harkokin soja sun ce wannan fasaha na iya zama babbar barazana ga ƙasashen yamma, domin ba ta barin alamun sigina da za a iya gano ta cikin sauƙi, wanda hakan ke sa ta iya tsallake yawancin tsarin kariya na zamani. Rahotanni sun ƙara da cewa irin waɗannan jiragen sun riga sun nuna ƙwarewa sosai a yaƙe-yaƙe, musamman wajen kai hari kan tankuna da wurare masu kariya sosai. A yanzu haka ana nuna damuwa cewa idan aka fara amfani da irin waɗannan jirage a yankin Gabas ta Tsakiya, za su iya bayyana har ma a wurare masu muhimmanci kamar mashiga Hormuz, wanda ke da matuƙar tasiri ga kasuwancin mai da tattalin arzikin duniya. Masana tsaro na ganin cewa wannan na iya canja yadda ake yaƙin zamani tare da ƙara dagula yanayin tsaro a yankin baki ɗaya. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai.